Manyan ƙasashe 10 a duniya da suka fi kashe kuɗi a kan harkan tsaro. A lamba na 10 muna da ƙasan Ukraine, kasafin kuɗin tsaro ya kai kimanin dala biliyan 53 da miliyan 700. A lamba na 9 muna da ƙasan Faransa, kasafin kuɗin tsaro ya kai kimanin dala biliyan 55. A lamba na 8 muna da ƙasan Australia, kasafin kuɗin tsaro ya kai kimanin dala biliyan 55 da miliyan 700. A lamba na 7 muna da ƙasan Japan, kasafin kuɗin tsaro ya kai kimanin dala biliyan 57. A lamba na 6 muna da ƙasan United Kingdom, kasafin kuɗin tsaro ya kai kimanin dala biliyan 71 da miliyan 500. A lamba na 5 muna da ƙasan Saudiya, kasafin kuɗin tsaro ya kai kimanin dala biliyan 73 da miliyan 760. A lamba na 4 kuma muna da ƙasar India, kasafin kuɗin tsaro ya kai kimanin dala biliyan 75. Kana a lamba na 3 muna da ƙasar Rasha, kasafin kuɗin tsaro ya kai kimanin dala biliyan 126. A lamba na 2 muna da ƙasar Sin, wato China, kasafin kuɗin tsaro ya kai kimanin dala biliyan 266 da miliyan 850. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 muna da ƙasan Amurka, wato United States, kasafin kuɗin tsaro ya kai kimanin dala biliyan 899.